Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, ‘yan uwa masu girma, wannan huɗuba kashi na uku ne daga tattaunawa da muke ta yi dangane da wannan al'amari mai muhimmanci, wato shine albarka. Yau muna 15 ga Rabiul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443 daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Tsira da amincin Allah sun tabbata ga annabinsa, bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya daɗin tsira a gare shi, ya yarda da sahabbansa da iyalan gidansa. Allah maɗaukin sarki ya amince. Bayan haka, ya ku musulmai, kamar yadda kuka sani, Juma'a biyu a jere da suka wuce mun tattauna abin da ake ce ma albarka a matsayin wata gagarumar ni'ima wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake keɓance wanda ya so da ita. Allah maɗaukin sarki ya albarkace mu. To a sanadiyar wannan tattaunawa zai yiwu mai tambaya ya tambaya, tattaunawan da aka yi, to menene abubuwan da ke sa mutum ya samu albarka domin in aikata su? Sa'an nan menene ke sanya albarka ta Allah ya zare albarka ko kuma ya hana albarka shigowa a cikin harkar mutum domin in nisance su? To domin amsa wannan tambaya, muna faɗan cewa malamai sun bibiyi nassoshi na Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fitar da dalilai masu yawa waɗanda yake a sanadiyyan su albarka tana samuwa ga bawa kuma tana daɗuwa a koyaushe. Sa'an nan sun yi bayanin kuma wasu dalilan da yawa waɗanda yake a sanadiyyansu Allah maɗaukin sarki yana hana albarka samuwar mutum, ko kuma zare ta bayan ya yi masa, ko kuma shafe ta gabaki ɗaya daga gare shi. Allah ya tsare mu. Ya ko musulmai, mu sani cewa daga cikin abin da ke sanyawa albarka ta dinga sassauka ga bawa daga cikin bayan Allah, daga abubuwan da ke gaba-gaba akwai tsoron Allah. Kowane lokaci mutum ya san cewa Allah maɗaukin sarki akwai dokokin da ya shimfiɗa masa kuma yana ƙoƙarin kiyaye su, akwai abubuwan da ya hana masa kuma yana ƙoƙarin hannuwa daga gare su. Daga cikinsu akwai istighfari, yawan roƙon gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. A sanadiyar haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kuna istighfari, Allah maɗaukin sarki zai saukar muku da ruwan sama mai yawa mai albarka, sa'an nan zai daɗa muku ya ba ku ‘ya'ya da dukiya, sa'an nan ya ƙara muku cikin wannan. Saboda haka istighfari yana daga cikin abubuwan da ke sa albarka, mutum ya samu albarka. Sa'an nan nisantar dogewa akan aikata zunubi. Wani dalilin kuma shine yawaita addu'a, mutum ya taimaka kansa addu'a cewa Allah ya masa albarka, ya ma 'ya'yansa, ya ma al'amuransa, ya ma ƙasarsa albarka. Wani dalilin da ke sa mutum ya samu albarka, sada zumunci. Mutum ya zama cewa ya kula da 'yan uwansa na kusa da na nesa. In mai hali ne yana taimaka musu akai akai, in ma bai da hali dai ya zama cewa dai bai mance da su ba ko kuma su yanke zumunci. Yanke zumunci yana daga cikin abin da ke sa albarka ta yanke ko kuma Allah ya zare albarka daga cikin rayuwar mutum. Allah ya tsare mu. Sa'an nan akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin mutum da sauran bayan Allah, yana daga cikin abin da ke sa mutum albarka. Daga cikin abin da ke kawo albarka akwai kyauta da taimaka ma mabukata, sawa'un waɗanda ka sani ko waɗanda baka sani ba, musamman kuma na ‘yan uwanka na jini. Sa'an nan da tallafa ma marayu da waɗanda yake sun rasa mazajensu, zaurawa, da dukkan nau'o'in mabukata da sauran dai ire-iren wannan na daga ayyuka. A ɓangare guda kuma, ya ku musulmi, muna yi ma junanmu gargaɗi cewa mu nisanci aikata laifuka da zunubai waɗanda yake suke jama mutum la'ana. Hadisai suna nan da yawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yake cewa Allah ya la'anci wanda ya kaza, Allah ya la'anci wanda ya kaza, Allah ya la'anci wanda ya kaza. To duk wanda irin wannan la'ana ta sauka akan shi, to kaman ce babu magana albarka tare da shi. Allah ya tsare mu. To duk wani sabo mu nisance shi, musamman wanda aka ambaci cewa la'anar Allah ko ta manzansa tana sauka akan wanda ya aikata shi. Daga cikin irin waɗannan laifuka akwai karɓar rashawa, ma'ana cin hanci. Akwai ƙara gashi wanda wasu mata suke yi, ga sunan dai da abubuwa dai da yawa waɗanda yake ana yi waɗanda yake suna wajabta mutane la'ana. A hadisi ma anzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki ya la'anci mai karɓan cin hanci da mai bayar da cin hanci da mai kai komo tsakaninsu ya daidaita, to kai ka rage mai kaza, kai ka bashi kaza mana, gaba ɗaya waɗannan ukun Allah maɗaukin sarki ya la'ance su. Duk wanda ya shiga cikin wannan fagen to ba za ka samu albarka tare da shi ba, Allah ya tsare mu. Bayan haka, daga cikin irin waɗannan hadisan akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci dukkan macen da take yin sana'an ƙara ma mutane mata gashi a kawunansu, da kuma wadda take zuwa ta biya kuɗi a ƙara mata. Kuma Allah ya la'anci masu tsatsage jikinsu su ma abin da jikinsu abin da ake ce matatun, da wanda sana'ansu ne da waɗanda suka je a yi musu. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya ce ita la'ana kishiyan albarka ce, ma'ana duk inda la'ana take to albarka ba ta nan, inda albarka take to tana cire la'ana. Don haka duk wata ƙasa wadda Allah maɗaukin sarki ya la'ance ta, ko kuma wani mutum da Allah ya la'ance shi, ko wani aiki da Allah maɗaukin sarki ya la'ana, to wannan al'amarin yana matuƙan nesa daga albarka daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan duk lokacin da aka samu wata alaƙa tsakanin mutum da abin da ke shirya albarka, to albarkan tana tafiya ga baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya la'ance a maƙiyinsa Iblis, a sanadiyan haka ya sanya shi ne mafi nisa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk wani abu wanda yake da alaƙa da shaiɗan to yana da gwargwadon la'ana, gwargwadon ƙarfin alaƙa shi da shaiɗan. Saboda haka idan mutum yana da alaƙa da shaiɗan da shaiɗanci, to la'anar Allah maɗaukin sarki tana sauka a kansa gwargwadon ƙarfin alaƙansu da la'ana da dangantakar da shike da shi daga Iblis. Allah ya tsare mu. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ƙara da cewa daga cikin hatsarurrukan da aikata sabo ke kama mutum, wato yana shafe albarka a rayuwar mutum, yana shafe albarka a arzikinsa, yana shafe albarka a iliminsa, yana shafe albarka a ayyukansa, yana shafe albarka ga dukkan wani aiki na da'a da bawa yake yi. Kai ya ce ga baki ɗaya dai yana shafe albarkan addini da ta duniya ga baki ɗaya daga bawa. Ya ce ba za ka taɓa samun mafi ƙarancin albarka ga rayuwar mutum ko kuma addinin mutum ko duniyar mutumin da ke saɓon Allah maɗaukin sarki ba. Sa'an nan matuƙar Allah maɗaukin sarki bai shafe albarka daga ƙasa sai ta hanyar laifuka da mutane suke aikatawa. Allah maɗaukin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, da a ce mutane sun tsayar da wato sun yi aiki da attaura, da a ce ahlul kitab sun yi imani sun ji tsoron Allah, da mun buɗa masu ƙofofin albarka daga sama. Hakanan musulmi da a ce za su yi imani su yi aiki da abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko masu, to Allah maɗaukin sarki zai dinga tuɗaɗo albarka a kanmu. Allah ya ba mu ikon yin imani da tsoronsa tabaraka wa ta'ala. Sa'an wata ayan Allah tabaraka wa ta'ala ce da a ce sun tsayu, sun yi tsayuwar daka akan hanya ta gaskiya, Allah ya ce da mun sauka musu da albarka ta hanyar ruwa mai kwarara mai albarka wanda za su samu arziki. Sannan Ibn al-Qayyim yake cewa ku sani cewa wato yalwatar yawan arziki ko kuma dukiya ko kuma yawan aiki ko kuma tsawon rai da shekaru da mutum yayi ba fa shine albarka ba. Abinda ake ce ma albarka a cikin arziki ko kuma tsawon rai shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwar mutum ko kuma cikin aikinsa. Domin abin da ya sanya ya zama sabo da aikata laifuka yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ke shafe albarka daga jikin mutum, saboda wato yana da alaƙa da shaiɗan. Shaiɗan shine oga cikin wannan harkar, saboda haka duk wanda ya bi shi ya zama agent ɗinsa, ya zama aikin shaiɗan yake ba aikin Allah ba. Saboda haka nan yana ƙarƙashin kulawar shaiɗan da kuma juyawan shaiɗan, don haka nan babu yadda za a iya samu albarka. Sa'an nan ya ce duk wani abu da yake da alaƙa da shaiɗan, sa'an nan yake da kusanci da shi, to albarkansa shafaffiyar albarka ce. Allah tsare mu. Don haka ‘yan uwa, zai yiwu abin da muke fama da shi a yanzu na tangal-tangal na tattalin arziki da matsaloli na tsaro, na daga satar jama'a da karɓan fansa da kisa da sauransu da ƙone dukiyoyin mutane da ƙone su, to yana daga cikin alamomin zarewar ni'ima da albarka Daga ƙasanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tuba domin wannan albarka ta dawo. Kwana-kwanan nan ko a cikin wannan satin duka kowa ya ji inda aka je aka dasa bam akan hanyar jirgi, hanyar train, wanda mutane shine yanzu ke amfani da shi su yi tafiya zuwa Kaduna. Aka je aka dasa bam wanda ya yi sanadiyan yanzu kafin kuma maganan jirgin ƙasa ya ƙara wani tafiya, sai an ɗauki wasu matakai na gyara kuma da ɗaukan wasu matakai na tsaro. Kun ga wannan duka yana daga cikin abubuwan da ke nuna cewa fa mu fa shiga taitayenmu. Allah fa na yin fushi da mu, yana zara albarkokinsa da ni'imominsa a hankali da gare mu. Ya Ubangiji Allah, mun tuba. Allah maɗaukin sarki, kai mana ni'ima, ka dawo mana da albarkokin da kake zarewa a sanadiyyar laifukanmu. Sa'an nan yan uwa, yana daga cikin abun da ke zare albarka daga rayuwar mutum mu'amala da riba da kuma almundahana a cikin harkar da ta shafi ciniki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga 'yan kasuwa nagari, sa'an nan suka samu albarka ta hanyar wannan addu'a, to haka nan kuma yayi alkawarin cewa albarka shafaffiya ce, Allah zai shafe albarka ga dukkan wani ɗan kasuwa da ke kasuwancin shi ta hanyar ƙarya da ha'inci da yaudara da cutar mutane. Menene yawansu a yanzu kam? Suna da yawa ire-iren waɗannan nau'in 'yan kasuwa. Allah gyara halayenmu. Daga cikinsu Allah maɗaukin sarki yake cewa Allah yana shafe albarkar riba, sa'an nan yana sanya albarka a cikin sadaka. Ya zo a cikin hadithi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Hakim bin Hizam, ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ciniki guda biyu, ma'ana da mai saye da mai saidawa, suna kan zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Inda suna tare, to yana da zaɓin ya ce na fasa sayar maka, ko kuma yana da zaɓin ya ce ni ma na fasa saya. Amma idan suka yi gaskiya cikin cinikinsu, sa'an nan kowa ya bayanin aibin da ke tattare da abin da yake sayarwa. Mai sayarwa ya ce abin da yana da matsala kaza, yana da matsala kaza, ya ce ina so, to shikenan ka saya. Kai ma da zaka biya kuɗi, baka je ka ciccusa kuɗaɗen bogi ko kuma wani kuɗi wanda ba a karɓa ba, ka cusa cikin kuɗi mai yawa, sai ya je ya ƙirga, sai ya ga cewa wannan ta zama asara a gare shi. Kaga an ɓoye aibi, shi ma ya ɓoye aibi bai bayyana ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka yi gaskiya, sa'an nan suka bayyana dukkan abin da ke tare da cikin aibi, Allah maɗaukin sarki zai sa musu albarka cikin cinikinsu. Amma ya ce idan suka yi ƙarya, sa'an nan suka ɓoye gaskiyan al'amari, to Allah maɗaukin sarki yana shafe albarka cinikinsu. Wannan yana daga cikin sirrin da za ka ga cewa mutum yana tara kuɗi, yana kasuwanci, yana wahala, yana samu, amma kuma baya ganin tasirin abun. Allah ya sawaka. Sa'an nan Abu Huraira ya ruwaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah maɗaukin sarki ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama, ba zai kalle su ba da rahama a ranar tashin alkiyama. Daga cikinsu mutumin da ya yi rantsuwa a kan hajar da yake sayarwa, yake cewa wallahi an taya min hajar nan a 100,000, saboda haka ba zan sayar maka ba sai ka saye 120,000. Alhali 70,000 ne aka taya masa, amma ya ce wallahi an taya 100,000 kuma sai an ƙara masa. Wannan rantsuwan da ya yi, to ya shiga daga cikin waɗanda Allah ba zai kalle su ba, kuma Allah maɗaukin sarki ba zai magana da su ba ranar tashin alkiyama. Sa'an nan da mutumin da ya yi rantsuwa akan shi ma abun sayarwansa domin ya cuci wani daga cikin musulmai. Sa'an nan na uku, mutumin da ya hana ruwa. Kana da ruwa, wani ya zo yana jin kishi, kana kasha, kana da saura, ka ƙi bashi. To Allah maɗaukin sarki ranar alkiyama zai ce to yau zan hana maka nima daga falalana, kamar yadda ka hana abin da yake ba ka da iko akan shi, ba kai ka halicci ruwan nan ba, amma ka hana bawan Allah ya sha. Bayan haka, daga cikin abubuwan da ke kwashe albarka a cikin rayuwar mutum akwai rowa da ƙin ciyarwa da taimakawa mutane akan hanyar Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa a kullum tun ran da gari ya waye akwai mala'iku biyu da Allah maɗaukin sarki yake saukarwa a duniya. Aikin waɗannan mala'ikun addu'a suke yi. Ɗaya yana cewa ya Ubangiji Allah, duk mai bayarwa mai taimakawa, Allah ka maye masa ninkin ba ninkin abin da yake bayarwa. Ɗayan kuma yana cewa duk wanda yake da hali amma yana kamewa, yana cijewa, yana rowa, yana ƙin taimakawa, ya Allah ka saka masa asara a cikin dukiyansa. Zai yiwu ka ga cewa akwai dukiyan, amma me an zare, me an zare albarka, sai wahala kuma sai hisabi da ke jiranka. Allah ya sauka. Sa'an nan daga cikin abin da ke zare albarka akwai yawan tsine-tsine da iyaye kan yi ma 'ya'yansu Da kuma abin da mutum kansa ya mallaka. A yi taka tsantsan, ya ku iyaye, daga tsinar yara da zage-zagensu da tsinar hatta abin da ka mallaka. Ko da mota ce kake da ita, ƙila ta tsufa, ya kake ce mata? Gura-gura ake ce mata. Kaga ba daidai ba ne. Kai ta addu'a Allah maɗaukin sarki albarkaci wannan gura-guran, wallahi sai kanka da jif. Amma kana yin kwana tana kakaka, kana cewa Allah wadan wannan mota, shikenan sai ka koma keke, daga keke ka koma ƙasa, daga ƙasa ma ƙasan kafar taka ta samu matsala, ka riƙa jan gindi. Allah sawaka. Saboda haka duk abin da ka mallaka koya yake, to ka rinka yin addu'a Allah ya albarkace shi, balle kuma ƴaƴayenka. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa da Allah madaukin sarki ya nemi mutane gaugawan karɓan addu'o'in da suke makawunan su na sharri kamar yadda yake gaugawan karɓan addu'o'i na alkhairi, to da abubuwa sun rikice, da an hukunta ajali a kansu. A Ibn Kathir a tafsirin aya yake cewa wannan aya tana bayyana irin haƙurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tausayinsa ga bayi, cewa baya saurin gaugawan karɓan addu'an da suke makawunan su mummuna da dukiyansu da 'ya'yayensu a cikin fushi. Ka yi fushi ka ce ma yaronka Allah wadai, Allah ya tsine, ke ni ban taɓa ganin bangalalle yarinya ba, tsayatacce yarinya kamar ki ba, shikenan magana ta ɓaci. Da Allah na saurin karɓar irin wannan addu'a, ba za ka samu wani yaro da albarka ba, ga musamman ga waɗannan iyaye da ke irin wannan mugun baki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu kiyaye. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi makawunan ku mummunan addu'a, kar ku yi ma ƴaƴayen ku mummunan addu'a, kar ku yi ma dukiyoyin ku mummunan addu'a, face har ya zama cewa kun yi daidai da wani lokaci wanda Allah yana karɓan addu'o'i, ya zama cewa ya karɓa, sa'an nan abubuwa su rikice muku. Daga cikin abubuwan da ke kwashe albarka a cikin rayuwar jama'a akwai miyagun sabo da wanda suka shafi bukunkuna na aure wanda ake yi na tsiraici da rairaye da iskanci iri-iri. Ba yanda za a yi ka samu albarka a cikin irin wannan auratayya. Da kuma daga cikin abubuwan da ke zara albarka, rashin tsarkake gidaje daga munkarai, waƙoƙi da music da waƙoƙi miyagu suna sauka a gida, to suna koran mala'ikun rahama. Saboda haka nan albarka tana tafiya, sharri yana mayewa a gidan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, Allah ya kare mu. Today the 15